Ƙungiyar ci gaban garin Rimin Zakara da ke ƙaramar hukumar Ungogo a jihar Kano ta bayyana godiya da farin ciki tare da jaddada aniyarsu na tallafawa gwamnatin jihar Kano tare da bata goyon baya, sakamakon irin jawaban da suka ji daga gwamnatin ta jihar Kano, sakamakon yadda suke ta sa'insa da ta taɓurza tsakaninsu da Jami'ar Bayero akan waɗansu filaye da kowanne yake ikirarin mallakarsu ne. Sai dai kuma a wannan gaɓar shugabannin ƙungiyar cigaban Rimin Zakara, musamman babban shugaban Baba Habu, wanda ya gana da manema labarai ta bakin Mustapha Yusuf Maitama, a yayin da suka gana da kwamishinan ƙasa da safiyo na jihar Kano, Malam Abdul Jabbar Umar, ya ce tabbas daga bayanan da suka samu daga kwamishinan sun gamsu da yadda gwamnatin ta shirya tsaf domin tallafawa al'ummar Rimin Zakara. Kuma dai wannan fa ba shine farau ba. Ya ce ma dai haƙiƙanin gaskiya sun gamsu da irin kalamai da suka ji daga bakin mai girma kwamishinan. Kuma dai ga ƙarin haske da yi wa gidan talabijin na Alsababa.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, yau ranar 24 ga wata da muka ziyarci shi ainihin mai girma kwamishina na ƙasa da safiyo na jihar Kano. Kuma alhamdulillahi rabbil alamina, sakamakon ɗimbin ƙorafe-ƙorafe da muke da su wanda ya shafi Rimin Zakara, tunda issue na Rimin Zakara duniya ta san wayannan matsaloli. To alhamdulillahi rabbil alamina, a sakamakon wayannan, kamar yadda na faɗa, ɗimbin matsaloli da suka yi mana yawa, muka nemi zama da shi ainihin mai girma kwamishina ta ƙarƙashin shi shugaban ƙungiyar Rimin Zakara, Baba Abu Abubakar. Kuma alhamdulillah yau muna cikin farin ciki domin duk yawan nan namu ya zo kuma ya saurare mu, kuma mun ji daɗi. Matsalolin da suka shiga duhu a kanmu, wallahi wanda ba mu san sa ba ma ya warware mana. Wannan jinkiri da aka samu na biyan diyar al'ummar garin Rimin Zakara da wasu takardu da za a bayar na gidaje da kangwaye, duk yayi mana bayanan da suka kawo tsaiko akan wannan. Kuma alhamdulillah mun gamsu, domin wakilci mun shiga mun zauna da shi, ya fito yau mutane isasshen bayani wanda kowa wanda izo da zukatanmu suna cikin kunci da damuwa, amma cikin rahamar Allah yanda i warware ya kuma nuna mana abubuwa da yawa wayanda ba ma mu sani ba, to sai yasa muka samu gamsuwa. Kuma dama mu masu ƙaunar wannan gwamnatin ne, masu ƙaunar shi mai girma kwamishina ne, dan ba wannan shine zuwan mu na ɗaya nan gurin ba. Mun zo a lokuta daban-daban tun ana cikin balahirar Rimin Zakara. Kuma alhamdulillahi rabbil alamina, wannan zuwan da muka yi na yau gaskiya mun ji daɗi, muna masu farin cikin bayanai da imana wanda mun gamsu daga abubuwan da ike yi, yake kuma ƙoƙarin yi, wanda kuma cikin rahamar Allah ɗan ƙaramin lokaci nan gaban Allah yadda duk wani mai haƙƙi zai samu haƙƙinsa.
Mustapha Yusuf Maitama ya ce wannan magana da ake tattaunawa tsakanin Rimin Zakara da kuma Jami'ar Bayero tsohon labari ne wanda kimanin shekaru 40 kenan ana ta tataɓurza, wanda dai a wannan gaba ne kuma mai girma gwamna ya yi dirar mikiya ya kawo ɗauki zuwa wannan gari na Rimin Zakara. Don haka dole a gode wa mai girma gwamna tare da yabawar shi kansa mai girma kwamishina.
Wata matsala yake wacce zai iya warwarewa. To wannan al'amari na Rimin Zakara shekara rigima ce shekara 46 muke tsakanin mu da Jami'ar Bayero. Yau Allah ya kawo wani sanadi na wata kaddara da aka samu tashin tashina, mai girma gwamna iyo jiran mikiya a gurin, ya kuma zo tun ƙarfe 4 ban manta ba na yamma san da ya zo Rimin Zakara, bai fita ba har yanzu bayan sallar magariba. Kuma yi alƙawari wannan abin in Allah ya yarda sai ya kawo ƙarshen sa. Kuma alhamdulillah rabbil alamin, daga ran da iya wannan alƙawarin akwai abubuwa na gaggawa da izo isa aka fara gyara wuta a lokacin, mun gani wannan an ci gaba, aka zo aka ɗan yi gyare-gyare. Daga nan ya ce zai kafa kwamati na kawo ƙarshen wannan matsalar, kuma ya kafa wannan kwamati. Kwamati ya ci gaba da zama zuwa lokacin da kwamati ya gano cewa maslaha ita ce tsakaninmu da ainihin Jami'ar Bayero akwai wani guri da za a saka wa Jami'ar Bayero, akwai guri wanda za a zo a yi ainihin layout a gurin, za a ɗauko wasu garuruwanmu za a dawo da sunan da kuma gine-ginen mutane wanda wannan abin zai taɓa su ma za a ba su diya a nan gurin, da kuma gonaki su ma za a ba su diya. Amma kuma mu da muke ɗan bibiyar abin da tun a lokacin mun sani ƙasar da ta rage a Rimin Zakara ba za ta iya biyan diyar gonaki da jama'ar da take gurin ba. Tun ana zama, Allah ya sani, tunda muna bibiya mun san cewa wata diyar ba a nan za a biya ba, saboda gurin ba zai iya ɗaukan nauyin mutanen da suke gurin ba. Wannan mun san haka, kuma alhamdulillah mun yarda da wannan. Dama kamar yadda na faɗa baya, mu ba masu jayayya ba ne. Da abin da gwamnati ta zo da shi, wallahi 100% mun yarda da shi, ba ma jayayya, domin mun yarda mai girma gwamnati taimako ya zo yi. Kuma.
Kuma mun gode masa akan wannan taimakon da mai girma kwamishina, domin shi wannan kwamishinan haziƙin mutum ne. Ba na mantawa, ya shiga Zakara da rana, ya shiga da daddare, ya shiga da safe ma akan ƙoƙarin warware wayannan matsalolin. To amma wannan abu da kaga mun yi korafi a rediyo, korafi ne na diya ta gine-gine wanda aka tura Kangis ta je ta ɗau gini. In dai gini ya fito kwas huɗu, gida kango, an ba shi lamba daga Kangis, har aka gayyaci mutane suka je suka ba da lambobin account ɗinsu da sunaye, aka ƙara gidan mutane gyaran account. Duk bayan an yi wannan, an fara sakin diyan nan ta ainihin kuɗaɗen mutane. Alhamdulillah, an biya wani adadi, wani adadi ba a biya ba. Akwai sanction a Zakara da aka raba ta biyu. Akwai inda ake kira A section, daga Ring Road zuwa har ƙarshe, inda ina cikin compound ɗin da zai zama BUK, inda za a taso su Gangare, Majakawa, Zango, su Katsalle da wasu gurare. Akwai kuma wannan section B, inda ake kira A B C D E F, shi kuma anan aka ɗora wannan layout gaba ɗaya, wanda da kuma bayan Rijiyar Zaki da gefen Ɗan Tata. To wayannan gurare akwai lambobi. Inda aka fara biya shine a can section A, an biya wani adadi a ciki. Wayannan kuma mutane ba a biya ba. To sai aka muka fuskanci wani ƙalubale na sace-sace. Mutum ina nan ya kusan gama gidansa bai shiga ba, barayi saboda wannan abin da suka ji an fara biya, sai dai kawai gari an yayi ma kwano, an cire kofofin gurin, bulo gini ina tsaye kango, daga farkon dare zuwa wayo gari sai ga an sauke katanga ɗaya ko katanga biyu. So an fuskanci ƙalubale. Sannan su masu tsofaffin gine-gine akwai damuwa da take damun su, tunda gidan da kake ciki ka san tashi zaka yi, inda zaka koma Allah bai sa diya ka ta zo hannunka ba, kuma wannan gidan ina ƙoƙarin faɗuwa. So wannan damuwoyin sai suka yi mana yawa. Sai suka yi mana yawa shine sai muka ɗan yi amo. Ba wai dan ba a ƙoƙari ba, mun yarda da ƙungiyar mu a ƙarƙashin Baba Habu. Wallahi duk abin da ake yana gaya mana, ba abin da za a yi a nan bai sanar mana ba. Amma ka san duk abin da mutane suke da haƙƙi a ciki, to wani in yi haƙuri, wani in damuwa ta mai yawa dole sai ya furta, saboda wannan abin da shi ake kwana, da shi ake tashi. Kamar yadda na gaya maka, duk mutanen Rimin Zakara masu ƙaunar wannan gwamnatin ne. Hasali mu muka yi ta. Ko bidiyo da aka yi ni na yi a wancan lokacin, har nake ba da misali akan mahaifinmu, shekararsa 93 a duniya, kamun ya koma ga Allah wallahi shi ya jagoranci zaɓar Abba, domin dama tsarin yake kuma a ciki muke. Saboda haka ba makiya ba ne, masoya ne mu. Kuma har gobe muna tare da wannan gwamnatin 100%. Ba kuma za mu manta shi taimako da mai girma gwamna iwa mutanen Zakara ba. Akwai makarantu da iwari za a gina, akwai abubuwa, makabarta za a yi, akwai abubuwa da yawa na alkhairi da ya kawo. Wannan abu da aka yi kuma, ko ba komai, shi mumini dama ya yarda da kadara mai kyau ko mara kyau.
A daidai wannan gaba dai ma iya cewa wannan tataɓurza da ake yi tsakanin al'ummar Rimin Zakara da kuma Jami'ar Bayero, ma iya cewa ƙura ta kusa ƙarewa, domin kuwa gwamnatin jihar Kano ta shiga tsundum domin magance wannan matsala, kamar yadda muka jiyo kwamishinan yana ba su bayani a lokacin da suka kai masa ziyara. Sai dai kuma mu jira, lokaci ne kaɗai zai shaida. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV, daga Kano a Najeriya.